To jama'a, assalamu alaikum, ga labaran duniya da ɗumi su. Kar ka bari a baka labari, ka tsaya ka kashe kunne ka san abin da yake faruwa. Shin wai ka san me yake trending yanzu a duniya? Shin wai ka san wani abu ne yake trending a cikin tashoshin yada labarai na Turawa? Shine wannan shugaban ƙasar Rasha Putin. Ni ban iya farkon sunan nashi ba. A halin yanzu za a fara zaɓen shugaban ƙasa a Rasha ƙarshen wannan watan na Disamba. Idan muka shiga shekara ta 2024, 15 ga watan Maris za a fara zaɓen shugaban ƙasa a Rasha. Wannan al'amarin ya ma Turawa daɗi, saboda wannan ɗan bawan Allah Putin ya tsone musu ido, ya tada musu da hankali, musamman ma ƙasar Amerika ya tada mata da hankali da lissafi. Kun san cewa Rasha tana cikin ƙasashe a duniya waɗanda aka sa ma takunkumi, takunkumi irin na zalunci ma, amma sakamakon 'yan ƙasan sun tashi tsayin daka sun gina ƙasarsu, wannan takunkumin ko a daidai diddigen kafansu ma bai kama ba, ba su ma san suna da takunkumi ba a cikin ƙasarsu. To babban abin da zai baka mamaki a nan shine kwanan nan shugaban ƙasar Rasha Putin ya fita ziyarar aiki a ƙasashen Larabawa waɗanda ba su sa ma ƙasar shi takunkumi ba, irin su Iran, Saudiya da kuma Dubai. Ya je yawon ziyarar aikin shi. Amma kasa abin da ya ɗauke ma Turawa hankali, ya buga musu lissafi, shine jirgi huɗu ya ɗauka na yaƙi wuta, abin da ake ce ma wuta, bi gaba bi baya, da nashi jirgi a tsakiya yana tafiya. To yau Turawa babu abin da suka ini suna tattauna game da wannan al'amari, saboda tun da ake a duniya ba wani shugaban ƙasa ko wani tantiri da yake jin kanshi. Kasan cewa shi Putin, Turawa abin da suke kallon shi, shi faɗan ta'adda ne. Akan ma shi idan aka kama shi, idan aka same shi ma a kama shi a riƙe, saboda shi ɗan ta'adda ne. Yanzu shi zaman da yake a idon Turawa kenan fa. Magana na ƙarshe a cikin wannan bidiyon shine kamar haka: Putin, shugaban ƙasar Rasha a yanzu, ya kasance ɗan shekara 71 a duniya. Ya fara hawan karagar kujerar mulki a ƙasar Rasha a shekara ta 2000 daidai. Daga nan aka zo aka yi zaɓe shekara ta 2008, ma'ana ya share shekara 8 a matsayin shi na shugaban ƙasa. Aka zo shekara ta 2008 ya shiga kamfani a matsayin shi na ɗan takarar shugaban ƙasa, ya koma ya lashe, ya ci kujerar shugaban ƙasa. Daga nan ba a sake zaɓe ba a ƙasar Rasha sai shekara ta 2012 ya zo ya kasance kuma ɗan takara, ya koma ya lashe shugaban ƙasa a Rasha shekara ta 2012. Yanzu an zo za a shiga shekara ta 2024, in Allah so ya yarda, Putin ya ce zai shiga ɗan takara, kuma yana ji a ran shi cewa zai lashe wannan kujera. Allahu akbar! Kai, wasu kaya sai amale. Allah ka sa Tchiani ya sama mana ko shekara 20 shi ma yana mulki a ƙasar Nijar. Wanda bai so ka ce ba amin ba halas, wanda yake so ka ce amin kawai. To babban ayar tambaya a nan shine, mu 'yan Afirka, musamman ma 'yan Nijar da Mali da Burkina Faso, da mu ga sanan su Putin, Rasha, Allah shi yake taimaka muna abu na farko. Gashi nan kuma Rasha ta zo tana dan daddafa muna domin mu ga mun dan tashi da kafafuwan mu, kuma Turawa suna adawa da shi wannan shugaban ƙasa na Rasha. Kuna ganin cewa Allah ya sa a kada shi kamar yadda Turawa suke so, ko kuma Allah ya ƙara dawamar da shi ya ci gaba da mulkin ƙasar Rasha, domin mu ma kawo ƙasashen mu su tashi daga cikin rarrafen da suke yi? Menene ra'ayinku? Kar ku manta dai ku share din wannan bidiyon, ku rubuta ra'ayinku a cikin comment. Nagode, naku Al'amin Ali, dan talaka ikon Allah.